Ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare ta jihar Kano ta yi alƙawarin haɗa hannu tare da yin aiki da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke rajin kawo ci gaban al'umma wajen gudanar da shirye-shirye masu jiɓi da bunƙasa harkokin ilimi tun daga tushe. Kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsare na jihar Kano, Alhaji Musa Suleiman Shanono, shi ne bayyana haka a lokacin da yake karɓar baƙuncin mambobin ƙungiyar masu ƙididdiga wanda suka kai masa ziyarar girmamawa ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙungiyar, Farfesa Muhammad Bello Shitu. Ya yi ƙarin haske kamar haka.
Wannan gamayyar ƙungiyoyi wanda suka shafi harkar ilimi sun zo wannan ma'aikata, kuma mun tattauna tattaunawa wacce take ta amfani juna gaba ɗaya. Ɗaya daga cikin shawarwarin da muka ba wa juna shine mun yarda ba mu da wata jiha da ta wuce Kano, kuma mun yarda harkar ilimi mutum ɗaya ba zai iya yi ba, kowa sai ya ba da gudunmawa. Mu kuma musamman wannan gwamnati ta Alhaji Abba Kabir Yusuf, cewa wanda ma baya jihar Kano ya san yadda muka ɗauki harkar ilimi. Domin na yi bayani cewar ilimi shi ya ɗauki kaso mafi tsoka a kasafin kuɗinmu na shekara ta 2024, wanda ta sami kashi 30.
Wannan ziyara da muka kawo ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare, wato Budget and Planning, mun zo ne gabatar da kanmu na ƙungiya masu rajin cigaban ilimi a Kano, sannan kuma mu nuna farin cikinmu da wasu ayyuka da suke gudanarwa da zai haska alƙiblar cigaban harkar ilimin Kano, sannan mu ba da shawarwari na yadda za mu haɗin gwiwa da ɓangarori daban-daban na ma'aikatar wajen cimma nasarori a harkar inganta ilimi a ɓangarori daban-daban.